Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda zan nuna muku wani application na Facebook wanda yake ɗauke da sirrikan dukkan abin da kake yi a cikin wayarka, musamman irin application ɗin da muke amfani da su a ɓangaren cryptocurrency da ma sauransu. To ɗan uwa, idan kana tattare da ni, ka bi ni a wannan bidiyon domin ka amfana kuma ka san muhimmancin Facebook ɗinka da kuma abin da yake ɓoye maka ba tare da ka sani ba, wanda yake ɗeba dukkan bayanan sirrinka yake ganin su, kuma a duk lokacin da ya ga dama zai iya ma ta'adi ba tare da ka sani ba. Ɗan uwa, ka biyo ni ta cikin wannan kafa mai suna Shamsu BK TV domin samun ingantattun labarai da kuma ingantattun rijista da za ka iya yi ba tare da ka sha wahala ba, ko kuma abubuwa makamantan haka. A yanzu zan tafi cikin bidiyon kai tsaye, ka biyo ni a sannu a hankali. Yanzu bari in je in shiga Facebook domin ka ga yanda za ka je ka gyara taka rijistar. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai suna Shamsu BK TV, to ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa, yanda da zarar mun saki bidiyo sanar da. Yanzu gashi na taɓa Facebook ɗina kamar haka. Mu jira shi. To ɗan uwa, ina mai sake tunatar da kai dai, idan yau ka fara ziyartar wannan YouTube channel mai suna Shamsu BK TV, to ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa, wadda yanda da zarar mun samu sabon bidiyo za a sanar da kai. To kamar yadda kake gani, gashi na buɗe Facebook ɗina kamar haka. To ɗan uwa, za ka zo ka danna wannan gurin, bari in nuna maka shi ta yanda za ka fahimta. Ok, bari in cire shi, bai yi daidai ba. To kaga wannan gun da aka danna zanen nan layukan nan guda ukun nan, to su za ka danna. Ga su nan na zagaye masu hakan nan. To kai ma nan za ka danna. Yawwa, sai ka zo ka danna shi kamar haka, gashi na danna. To zai buɗe maka kamar haka. Kaga gashi nan iya abubuwan da nake yi, ga su nan zai buɗe su. To sai ka nemi ina setting yake. Yanzu bari in lalumo setting. Yawwa, to kun ga ga setting nan, bari in nuna maka shi shi ma saboda ka san shi sosai, saboda kar ka samu matsala wajen zuwa ka gyara naka. Yanzu gashi na zagaye ma shi shi ma kamar haka. To wannan da kake gani nan ne inda za ka shiga domin ka je ka gyara naka setting ɗin, saboda gudun matsala nan gaba. Domin yanzu zamani canjawa yake yi, kuma technology an ta'allaka a kansa kan cewar yanzu ko menene za ka yi sai a website. To daga ka buɗe shi haka zai kawo ka nan. Kaga gashi nan account setting, personal information, transaction for post, sannan ga su nan dai da sauransu, har da site, har da wani menene waye mutuwa ya rayu. To za ka tafi can ƙasa, can ƙasa. Yawwa, to kaga gashi za ka zo nan, kaga an ce, bari dai in zagaye maka gurin saboda ko menene a yi shi ɓaro-ɓaro yana da daɗi. To za ka ka nan gurin, gashi nan hakan nan. Kaga gashi na zagaye ma, an ce your Facebook information, you can view and download your information and delete your account at any time. To bayan shi kaga sai aka ce ga nan access your information, sannan aka ce activity login, sannan aka ce maka off Facebook activity, sannan sai aka zo, okay, sorry, sannan sai aka zo aka ce maka account ownership, sannan aka ce maka transfer copy ko. To sai ka zo ka sai ka danna wannan inda aka ce access information ɗin nan. Yanzu bari in nuna ma shi. Za ka danna wannan, sorry fa.
Za ka zo ka danna wannan. Wannan ɗin nan. Gashi nan na aka ce activity login, view and managing your information and some setting. To sai ka taɓa shi yanzu kamar haka. Shi nan na taɓa shi. To kaga gashi ya baka waɗannan abubuwa. To nan duka history da yake cikin wayarka ne. Don haka ina ɗan nunnuna muku ne, nan gaba su ma za a yi muku bayani a kansu. Sannan sai nan inda aka ce off Facebook, sannan sai activity ko kaga ok, gashi nan na shige shi. Sannan sai ka zo ka taɓa your information. Kaga gashi nan, duk nan za a yi muku bayanin su daga baya. Ina ɗan nuna muku ne dai domin ka abin nan. To kaga gashi nan na aka ce account ownership shi ma. To ka gani, account ownership control. To kaga shi ma nan, kaga yadda yake. To su ma duk daga baya za a yi muku bayanin su. To sai ka taho, kaga gashi nan. To ina gun da nake so in kai kuɗin ne? Na wuce shi a baya ne. Your information. Facebook. To kaga gashi, kaga to nan gurin da kake gani, dukkan wani abu da kake mu'amala da su wanda suka shafi network na wanda kake mining ko kuma kake kasuwanci da shi, wanda ka fiye amfani da shi, to za ka gan shi a nan gurin. Tunda kaga ga su nan kamar haka. Wannan shine wanda zan muku bayani a kai hakan nan. Kaga ga su nan, ga su nan. To waɗannan da kake gani sirrinka ne wanda kake amfani da su a kan wannan wayar, wannan kuma mai kamfanin Facebook ya yi linkin da duka wani detail naka da yake kan waya wanda ka fiye amfani da su. To don haka ɗan uwa, idan ka tashi sai ka zo ka nan, bari in cire shi in nuna ma abin da za ka yi. To sai ka zo ka nan inda aka ce clear history, shi ma bari in nuna maka shi nan gurin. Kaga gashi nan an ce clear history, disconnect of Facebook activity history from your account. To ka gani, to sai ka zo ka haka, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, kaga ga su nan duka abubuwan da kake yi, duk ga su nan zai nuna su a kai. To ɗan uwa, ina mai ƙara sanar da kai, idan yau ka shigo wannan YouTube channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. To za ka zo ka nan gurin ne ba tare da na cika ku da zance ba. Gashi nan inda aka ce clear history, to sai ka taɓa shi. Don haka yanzu bari in taɓa shi ka gani. Gashi nan, sai ka taɓa shi haka. To zai kawo ka nan. Kaga gashi nan kayi clear history ka. To sai ka dawo, sai ka sake taɓa nan. Bari in nuna muku shi shi ma nan. Kuna gani dai, a nan inda aka ce more option ɗin nan, ga nan an ce see more option from managing your off Facebook activity. To shi ma za ka taɓa shi ne. Don haka bari in nuna muku abin da za ka je ka yi a gurin. Sai ka taɓa shi haka, kaga gashi ya zo shi. To bari in nuna muku a nan a cikin waɗannan wanda za ka zaɓa. Sai ka zo ka nan, sai ka danna wannan da kake ganin na zagaye maka. Gashi nan an ce managing future activity, choosing whether you off Facebook activity is safe with your account. To shi ma wannan shi za ka taɓa idan ka zo ka nan. Don haka idan yau ka fara ziyarta dai, ka danna alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Shamsu BK TV za ta ci gaba da ilmantar da kai da kuma nuna maka abubuwan da za ka yi don ka amfana.
Yanzu bari in taɓa shi ka gani. Ka taɓa shi kamar haka. To gashi nan ma ya kawo ka. To nan gurin da ya kawo ka, shi ma na san za ka so ka san me ya kamata ka yi a gurin. To yanzu gashi kamar haka, sai ka zo ka nan gurin da aka ce managing factory activity ɗin nan. Gashi nan nan gurin, gashi nan za ka gan shi a ɗan cikin bulun rubutu, gashi nan. To sai ka taɓa shi hakan nan. In ka taɓa shi, ka ga gashi nan nan gurin inda aka ce factory of Facebook activity, ka gan shi. To wannan gurin factory of Facebook activity, keeping your factory of Facebook activity safe with your account always used to personalizing your experience. To nan abin da za ka yi don ya daina ajiye maka history ka akan cikin Facebook, sai ka zo sai ka rufe wannan gurin. Gashi nan, kaga gashi nan ya ce maka off. Bari dai in koma in nuna maka abin da za ka rufe shi ma daban. Nan gurin da kake gani, gashi nan ɗan wannan gun da ka gan shi a buɗe, to shi za ka danna. Don haka bari in je in danna shi ka gani kai ma. Sai ka danna shi haka, to shi ne zai kawo ka wannan gurin. Ka ga nan gurin da ya kawo ka, ka gashi nan an ce maka cancel, turn off. To kai wannan turn off ɗin za ka danna. Cancel ba ruwanka da shi, sai ka danna wannan turn off ɗin. In ka danna shi, bari in je in taɓa shi ka ga abin da zai baka. To ko kun ga gashi nan ya rufe ko? To sai ka dawo da baya, sai ka dawo da baya. To kaga sai ka shiga abin nan ɗinka ka gani. Ok, sai ka shiga wannan ɗinka. To kaga gashi nan, kaga yanzu a maimakon ka gan shi, kaga ya ɓoye shi, babu shi. Your Facebook activity including information that business and organization share with use about your interaction with them, such as visiting their app or website. To kaga nan duka ka abun nan, to kaga babu shi, duk ka cire su. To ɗan uwa, in dai ka riga kai wa account ɗinka haka, to cikin yardar Allah baka da wata matsala da za ta shafi wasu detail naka da kake amfani da su. A nan na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Don haka ina mai ƙara sanar da ku, ga wanda bai danna alamar subscribing ba, ya danna mana alamar subscribing, kana ya danna alamar ƙararrawa, yadda da zarar wani sabon rijistar da ya kamata a nuna maka ko kuma yadda za ka soke rijistar da ake gane maka sirri a wayarka ta cikin wannan application ɗin ta zo, cikin yardar Allah za mu sanar da kai. Ka huta lafiya.